Yawwa, ga mu a Magic Eden NFT Marketplace. Kasuwar hada-hadar NFT zan ce. To dama abin da muka iya a baya a ɓangaren abin da shafi NFT, iya da mutum zai minting NFT ne. To abin da ba mu yi ba ɓangaren bashin activity ɗin da kuka biyo mu shine trading NFT, wanda shi trading ya shafi kamar siye da siyarwa na NFT, yadda za ka sayi NFT, yadda za ka sai da shi, ko na ce yadda za ka yi listing ɗin shi a kasuwa da kuma yadda za ka siye shi. Shi minting da bambanci akan buy, akan siye kai. Kun gane shi minting lokacin da yake shi lokacin da mutum ya ce zai buy, zai sai NFT, kamar watakila ma an riga an gama minting nasa ma, kusan babu wani abu da ya rage da za a yi minting NFT ɗin ne. To lokacin ne duk ya zama yana hannun mutane, to shine lokacin za ka iya zuwa sai dai ka je ka siye shi a kasuwa. Shi kuma minting wannan kai tsaye ma sabo dal a ledarsa shine za ka je ka yi minting ɗinsa, bai ma shiga kasuwa ba. Kun gane shine bambancin minting da kuma buy. To yanzu za mu koyi yadda ake buy da sell ɗin shi, buy and sell, da kuma yadda ma ake ƙirƙirar NFT ɗin. Maybe bari mu fara da shi. Misalin farko kana so za ka ƙirƙiri NFT, gashi dai mun riga mun shiga kuma mun yayi connecting da wallet ɗinmu. Kun gani ga abin da ya rage ma na balance ɗinmu 0.7 mon, kuma network ɗin yana kan Monad, wannan ma yana kan Monad testnet. To sai ku tafi wannan kan layukan. Misali in network ɗin baya kan Monad, za ku taɓa nan gurin sai ku zaɓi Monad testnet gashi. To yanzu bari mu taɓa wannan layukan domin muna so za mu ƙirƙiri NFT. Nan gurin muna da trade, muna da mint, muna da create. Kun gane? To sai mu taɓa NFT collection, NFT collection, existing collection or different collection. Ok, za mu taɓa new, create new collection, create new collection. NFT marketplace. Okay, oh my goodness. Okay, let's continue. Network ɗin namu ne ya ɗauke. Ok, wajen new collection na zamu mun taɓa shi. Na ga chain ɗinmu yana kan base chain ne, bari na cire shi na mai da shi kan Monad testnet. Nan gurin shine sunan NFT ɗin. Nan mutum zai iya zaɓa kowane suna da yake so. Maybe bari mu sa wani suna ya kamata mu sa. Oh my goodness. NFT, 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 NFT. Bari na zaɓi na Monet. Sai na ce Monarchy. Sunan NFT ɗin namu kenan. Symbol ɗin kenan. Anyway dai sai ka tsara abinka ya tsaru da sunan NFT ɗin da symbol ɗin ya tsaru, tunda kun koyi kun mun yadda ake creating token, to kusan duk matakin iri ɗaya ne, bambancin dai kawai kaɗan ne. Nan gurin za ka yi uploading na hoton da kake so ya zama a matsayin NFT ɗinka. Mutum zai iya zaɓa in ma mai kalar hotuna daban-daban ne ko mai hoto ɗaya. Bari mu ga, yauwa. Ga hoton Pi Network ma, let me choose it. In haka ne ma bari na sauya suna. Bari na ce Pi Network. Sai na ce Pi NFT. Shi ne sunan NFT. Ok, an ce dole sai ya kai wancan. Can kuma ba space. Nan kuma Pinet NFT. Sun ce ba a buƙatar space, mun gyara. Kun ga wannan shine hoton NFT ɗinmu. Description, ɗan bayani game da NFT ɗinka. Zan iya cewa this NFT is for only pioneers Da ba su sai da Pi ɗinsu ba, bla bla haka. Anyway dai da kake so ka sa. Sai NFT art type, muna so mu zaɓi wani kalan nau'in NFT muke so ya zama. Shin kana so ya zama tilo, hoton ya zama irin hoto ne da yake tilo, ko kuma unique artwork, ya zama na duk NFT ɗaya idan mutum zai yi minting hotonsa ya fita daban da wancan da wanda ya yi minting? Kun gane? NFT ɗin kala biyu ne. Akwai wanda za ku ga wannan, za ku iya tuna kamar wanda suka san Penju, NFT na Penju, ina ga NFT ɗin su wajen 300 da wani abu ne ko dubu kaza, na manta, kamar 300 da wani abu. To nan ƙwara 300 da wani abu gaba ɗayan su kalar Penju ɗin ta fita daban. Maybe wancan Penju ɗin sai ku gan shi ba hula, wancan da hula, wancan an mai aski, wancan da gira, wannan haka, wai don a bambanta kowanne da ɗan uwansa. Kun gane? To ba irinsa muke so mai ba, so muke mu sa mai hoto ɗaya, iya kalar hoto. Inda mai hotuna ne daban-daban, to muna buƙatar hoton logo na Pi. Wa alaikum salam. A'a, muna buƙatar hoton Pi mai logo daban-daban, to kaga ba shi muke so ba. Tunda wannan muke so NFT nan ma bari mu ƙara zaɓar choose image, sai mu sanya kalar hoton da muka sa yanzu na Pi kenan. Sai ɓangaren mint price, wai ma'ana mutum ya zo minting na NFT ɗin, nawa za a caje shi? Kun gane? Nawa ku za ku caje shi a ɓangaren ku? Za mu iya sanya zero, ba ma so a caje shi komai, free ne. Shi kuma royalty fee kamar wani percentage ne da mutum zai samu idan wani ya trading da NFT ɗinka. Kun gane? Maybe na kasuwar abin da ta yi, kai ma kana da percentage. Ai da dai maybe na fahimta, maybe bari mu sa 10%. Maximum supply, adadin supply ɗin NFT ɗinka. Maybe kana so ka raba wa adadin wasu mutane ne, sai na ce ai muna so mu raba shi, this is only for pioneers da suka yi, maybe da suka yi migration ko. To sai muka irga, sai muka ce eh, adadin wanda suka yi migration a Pi mutane nawa ne? Mu ce mutum 500,000. To sai mu ce iya kwara 500 su kaɗai muke so za su yi minting. Wannan fa misali na baku, in bai kai 500 ba ma za ka iya ragewa ka ce kwara 50 da sauransu. Mint limit per wallet, wannan yana nufin misali idan mutum ya zo ya yi minting wannan NFT ɗin, so wani adadi kake so a wallet a yi minting? Kana iya ba wa dama wallet ya minting sama da su ɗaya ko su biyu. In ku ba ku manta ba, wallet a NFT ɗin da muka yi minting kwanaki, sometimes akwai NFT ɗin da zaka zo minting a ce is only allow ka minting su ɗaya a wallet ɗaya. In kai minting su ɗaya, in ka zo ka sake yi ma ba za a baka damar minting ba. To shine abin da suke nufi. Shin zaka iya ba wallet ta iya minting sama da su ɗaya? Za mu iya cewa eh, mun ba wallet za ta iya minting su biyu ko su uku ko kuma su ɗaya kacal. Kun gane? It depends. Za mu iya cewa su ɗaya za ta yi minting ko kuma su biyu, wannan ya danganta da ra'ayin mutum. Mint start date, wai date, ƙirdajin kwanakin date da kake so za a fara minting NFT ɗin zai soma. To za ka iya saitawa a nan, sai ka taɓa shi, sai ka zaɓa kwanan wata. Yau muna 17 ga wata ko shida, ƙarfe 5 na yamma. To za ka iya taɓa sai ka saita, sai ka sauya shi sanda kake so. Shi kuma add allow list mint, wannan ina ga yana nufin kamar ana so ka zaɓi akwai wani iya keɓantattun list ɗin wasu da kake so sai ka ba su dama za su minting NFT ɗin. Shine na farko. In kuma public minting ne wanda kowa da kowa zai iya minting, shine za mu zaɓi wannan. To muna kan public ne. Mint price za mu ce zero. Duration, kwanakin da za a iya kammala minting ɗinsa, bari mu ce mun ba da kwanaki, bari mu ce maybe kwana 10. In kwana 10 ta mutum bai zo ya minting ba, to minting ɗin ya expire. Kamar yadda za ku ga akwai NFT ɗin da in aka kammala kwanakin suka cika baka yi minting ɗinsu ba, to shi kenan, ko ba su ƙare ba ko kuma kwanakin sun ƙare, to ba za ka iya minting ba. Hours ba, no need mu sanya hours, bari mu bar shi a haka, don. To bayan mun gama ciccike wannan, ka duba ka komai ya, sai ka danna publish on Monad testnet. An error occur, publish to what the error? Me error ɗin? Oh my goodness, I don't want something.
Price, bari mu gyara wannan. Mint me ba mu daidai ba. Oh, ok. Kwanan watan ne ba, bari mu sa ta maybe 18 ga wata. Rage shi. Please fix error before submitting. To me error ɗin namu? Mint price, state, stage duration. Ko sai mun sa hours, I don't think so gaskiya. Ok. Ina ga shine matsalar mu, mun haɗa abu biyu. Yanzu da muka yi deleting ɗinsa maybe zai yi, Allah ya sa to. Yauwa, masha Allah. Sai mu ce confirm, za su jiri 0.01 testnet Monad a matsayin fee ɗin da za a caje mu ta dalilin deploying wannan try fingerprint contract ɗin. Matakin farko ana deploying contract, mataki na biyu ana configuration. Duk wanda yake da dama, don Allah ya daure ya yi creating NFT ɗin nan, it matters. Abu ne wanda zai zama abin la'akari sosai, tunda ba wani abu ake cajin mutum ba na fee ko wani abu mai kama da wannan. To shikenan, mun yi minting NFT fa, mun yi creating ka NFT. Za mu iya danna, kun ga kuka copy wannan link ɗin, to sai ku tura kowa, duk wanda kuke so kuna ci zai ya minting NFT ɗin ku ko abokanai kowa da kuce na Allah ga NFT ɗin na yi creating, a daure a yi minting. Kuma maybe za mu sanya muku link ɗin ku yi minting nashi. Sannan abin da nake so, duk wanda ya zo ya ƙirƙiri NFT ɗin, ya daure ya ƙirƙira, ya zo ya sanya mana shi a ƙasan comment ɗin nan. In dai ka sanya link ɗinka na NFT ɗin da ka yi minting ka ƙirƙira, insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu je mu, me zan ce, za mu yi minting NFT ɗin. Sai dai issue ɗin da yake, kar ku je ku sanya fee wajen cazar NFT ɗin, ku sanya adadin mon da yawa. So samuwa ku bar shi 0 ko kuma 0.00 wani abu. Amma sometimes fa ba wai dan ba ku sa wani adadin fee ba kuma in ka zo minting ba za ka ga an caje ka ba, a'a. Su margin edit ɗin akwai abin da za su iya sanyawa na charges da za su caji mutum, ya danganta da yanayin yadda ka fitar da NFT ɗin naka. Kun gane? Maybe za ka zo ka ga kun yi creating NFT kuma za ku ga again mutum ya zo minting za a buƙaci sai ya biya wani fee na Monad. To wannan dai shine game da, za ka iya taɓa ma ka ga collection ɗinka. Wannan shine game da mint da yadda ake ƙirƙirar NFT. Saura trade and buy and sell. Kun gani ma ko? One day, 22 hours. Pi Network. Sai mu ga sai ɓangaren trade nan gurin kenan. Nan minting daman mun koya shi. Sai ɓangaren trade, zan taɓa NFT. Maybe kana so za ka yi trading NFT ne. Bari mu ga misali wannan NFT ne a nan muke so za mu siye shi. Mai pricing da yake mai sauƙi. Kai, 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 it's too high. To ga wani an ce 0 point, is huge gaskiya. Yau ga wani 0.003, bari mu taɓa shi. Astronaut. To na shigo ɓangaren collection na wannan NFT ɗin Astro me yake ko menene, ga su nan dai. Masha Allah da iri ɗaya. To maybe ina so zan sayi NFT ɗin. Kun ga nan gurin da aka sanya buy, sai na taɓa buy. Kun ga da bambanci akan minting ko? Zan biya 0.03 testnet Monad. Shikenan, har na sayi wannan NFT ɗin na Astronaut.
Yanzu abin da ya rage mana sai selling. Kun ga you don't have any item to sell. You receive. Okay, ina ga bai gama zama a wallet namu ba. Yanzu kuna so ku ga ainihin NFT ɗin da kuke da su domin ku iya siyarwa. Gaba ɗaya NFT ɗin ku, nan kan address ɗinmu za mu taɓa nan gurin. Yauwa, sai mu taɓa profile. Nan gurin profile. A nan ne za ku ga adadin duka waɗannan su ne NFT ɗinku da kuke da su kuka mallaka a wallet. Mutum sai ya zaɓi wanne yake so zai sayar a cikinsu. Sai ku ga wanne ne kuke so za ku siyar. Bari mu ga. NFT ɗin ma they are much. Let's see. Sai dai ba kowanne ba ne fa verified za a iya. Bari mu ga wanne ne mai tsada. Taɓɗija. Kai, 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 kai. Ok, Monad Bas ne, chapter 6. Ashe ina da shi ma. Gashi yanzu kana da, yanzu da zan sai da shi 7.8 mon za a bani, kun gan shi? Shi kuma wannan Easy Swap wanne ne ma ni ban san ina na mallake shi ba. NFT ɗin ma fa ashe suna da yawa a wallet. Tab idan testnet juice. Wannan na manta ma nawa muka yi minting ɗinsa, amma kun ga yanzu farashinsa. Monad biyu za ka iya sai da shi, kun gani? Bari mu je Sifan. Sifan.net. Ga wannan NFT ɗin, bari mu gwada sai da shi ko zai saidu. Owned by you. Wannan not domain ɗin nan ne da muka ƙirƙira. Shine yanzu tunda kun ga kamar just like NFT, za mu iya listing ɗinsa su ma mu sai da su. Kun san akwai lokacin da zaka ƙirƙiri domain, domain ɗin ya zama na yayi kyau ko kuma ba ma yayi kyau ba, yana da sauƙin faɗa, kuma wani ya zo ya ce ka ina ma shi ƙirƙiri wannan domain ɗin. To kun ga za ma ka iya sai da shi. Bari mu gwada listing. In ka danna naka wanda yake so zai sai da NFT ɗinsa, kamar yadda in mun shigo nan, misali wannan shine NFT ɗin naka, to ba wai sell za ka gani ba, sai dai list. In sell ne kamar normal a trading ne, akwai limit sell da kuma market sell. Wannan normal list shine sai ka yi listing nashi, maybe an jira an samu mai siya. To da ke wannan Sifan ne ina ga ba shi da wani liquidity, ba wani mabukata masu sai da shi, masu son saya, maybe shi yasa ba ku ga direct sell ba. Na manta ma me suke rubuta a matsayin in kana so zaka ko instant sell ne ko menene. To shine za ku ga kun yi amfani da wannan, kuna so yanzu yanzu kuke so za ku sai da shi. To shine wannan dai babu damar yanzu yanzu za ka sai da shi, sai mu listing nashi. Bari mu danna list. Ina so zan yi listing nashi. In an samu mai siyan shi a one month zan siya. Sai na ce list. Maybe ba a samu fa mai siya, amma su za su ci. Kun ga abin da zan yi receiving nan, wai 0.895 creator royalties. Ok, kun ga wannan bayanin royalties da muka yi ɗazu ko? Yana da 10%, kuma ni ne mai 10% ɗin, tunda ai ni na ƙirƙiri mai listing na. Ina shirin za mu yi listing na wannan token ɗin. This creator has set royalties for this collection. Decide below if you like to honor these royalties when selling. Oh, ya yi failing. Bari mu sake gwadawa. Sani ko network ne ya sanya ya yi failing, I don't know. I have no sure that.
Wallahi ya ƙi saiduwa. Ban sani ba ko network ne, bari na sauya NFT ɗin. Yauwa. I know what to do. Akwai NFT ɗin ma da na ƙirƙire shi kwanaki. Shi ma zai iya zama as criteria. Na sanya shi a group ma na ce ko a je a yi minting nasa, to mutane ƙalilan ne suka yi minting. Ban sani ba ko an ma kammala minting ɗinsa gaba ɗaya, ƙwara 50 ne na fitar a lokacin da muka sanya shi a group. To wanda Allah ya taimake shi sa ya yi minting wannan NFT namu, shi ma yana ɗaya daga cikin criteria. I'm joking. Ko asuwa Allah na tuba. A'a. Kada ya da Kun ga wannan na siya ma ɗazu. Ai ya sayi, ya sayi kai. Mutum shi ma kun san za ka iya ƙirƙirar NFT ɗin da yawa da yawa da yawa. In ka yi samar da NFT ɗinka, sai ka list ɗin shi a kasuwa. Kamar yadda waɗancan suka yi. Muka zo muka saya. Yauwa, kun ga NFT ɗin nawa. OG Fast. Make an offer. Iya ƙwara ɗaya gare ni, no data, menene blah blah. You own one. In na danna sell. Shi wannan abin da ya sa duka saboda ba verified NFT ba ne, shi yasa ba za ku ga ana. Bari mu yi amfani da irin misalin wannan NFT ɗin da suke verified ones. Wannan yanzu in dai ka shiga kasuwa za ka samu masu neman su. Wannan ba zan sai da shi ba. Let me go back there. Kai, ina tunanin ma za ku gane wallahi. Abin da ya rage fa kawai ka danna list. In ba instant kake so za ka sai da shi ba, ka danna list. Bari mu sa dai adadin. Muna so za mu sai da misali wanda zai siye shi a $2, za mu sa list a Monad ƙwara biyu kai. Zan yi listing nashi. Approving transaction. Na ga abin da yana ɗaukar shirin ɗaukar time mai tsayi. Bambancin sa da verify NFT shine shi verify NFT za a baka dama kai instant sell, ma'ana yanzu yanzun nan zaka iya sai da shi a baka Monad. To yanzu wannan listing ɗinsa muka yi, sai an samu mai siye sannan za a wannan. Yanzu da za a samu misali na ɗora shi a kasuwa, na yi listing, za in ka je kai searching a kasuwa ma za ku gan shi, amma ba cewa fa ne a siya ba. Zan dawo zan mai da abuna daga baya. Kun gane? Wannan dai shine a taƙaice game da abin da ya rage mana na activity da ya shafi NFT, trading NFT, buy and sell, da listing nashi duk da duk yana nufin ma'anar sell, da kuma creating NFT. Duka dai wannan su ne. Sauran abubuwa sai ku daure ku exploring nasu a cikin Margin NFT ɗin, a matsayin ita ce babbar NFT marketplace da muke da ita, ba ma iya Monad ba, a duka sauran chains. Tunda su ina ga last year suka yi airdrop ɗinsu, wannan ba airdrop za su yi ba, tana matakin mainnet ne. Ina tunanin tun last year Margin Eden suka yi airdrop nasu. Kun gane? Suna matakin mainnet ne, a testnet ne, a Monad ne dai yawan zuka a matakin testnet. Kun ga mun ci albarkacin Monad, mun jibinci kasuwar NFT. In ba haka ba kaga sai da kuɗin gaske fa zai za ka yi waɗannan abubuwa.